Kai ka isa ka ga suna gyara ibadarsu? Ka isa ka littafi ɗaya daga cikin waɗannan ka isa? Ka san mutane nawa suka anshi suka haddace Qur'ani gabansa? Ka san mutane nawa suka gyara alaƙar su da Allah tsakani a gabansa? Ka san mutane nawa suka gyara ibadarsu a tsakani a gabansa? Wai ka zo wai ji zagin da yake, wai kucaka, jahili, wawa, kuma ka ce wai kai ɗalibi. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan ba ina son tsawaita ba ne, kawai jan hankali ne. Muna most a time muna so mu yi magana, muna duba wasu abubuwa da kake. To in dai haka ne, wallahi za mu fara gaya maka gaskiya. Dole ne mu gaya ma kai, dole ne ma mu gaya maka kai, wallahi dole ne ma mu gaya ma. Dole ne kawai, shine dole ne. Wasu da'awan ma, wasu abubuwan da kake zuwa kana yi gaban Kiristocin, ba da musulunci kake, ba da musulunci kake, shine kawai. Allah ya sa mu dace. Kuma wallahi wa in udtum udina, wa in udtum udina.
So alhamdulillah, ina so in yi amfani da wannan daman in tura saƙo zuwa wurin Malam Abdulrahman ɗan comparative. Daga farko ban taɓa tsammanin Malam Abdulrahman za ka iya faɗa irin maganganun da ka faɗa a kaina, ban taɓa tsammani ba. Ina ga a matsayinka na ɗalibin comparative ka fi kusa da ni akan duk wani ɗalibin ilimi, wanda ina ganin wani abu ya faru ya kamata a ce kana ɗaya daga cikin mutanen da in ma nema ne za su iya neman numban waya na su yi magana da ni. Ba wai su yi bidiyo a kaina su zo su faɗi maganganu har da na ƙarya da na ƙazafi a kaina ba. Dan na saurari maganganun da kai a kaina, ka yi maganganu cikin na minti 19, minti 18 wani abu. Akwai maganganun da kai akwai ƙarya, ka yi ƙarya a kaina, sannan kuma ka mini ƙazafi. Wannan ɗan short bidiyo shine abun da ya fi muhimmanci ni a wurin, shi yasa na zaɓi in yi magana a kai. Abu na farko, ba zan taɓa manta ba lokacin da muka zauna muka yi wani taro na 'yan comparative a Kano a restaurant na Baban Chinedu. Baban Chinedu ya roƙe ni in nemo numban ka. Ya ce ya kamata a ce muna da numban bawan Allah nan saboda yana ganin program ɗinka kuma yana ƙaruwa. Akwai wani ko Pastor Iganga ne ko waye ne, kuna yawan muƙabala da shi. Sannan kuma yana ga duk tattaunawanku da Azzaman Zaman da wasu tattaunawanku da Muhammad Muhammad da wayansu dai Pastor ɗan Fulani, duk na saurara. Kuma Allah shine shaida, ni karan kaina ina ƙaruwa da tattaunawan da kuke. Ina ƙaruwa duk lokacin da na saurari program ɗinka, ina ƙaruwa da wani abu. Dama kuma comparative ya gaji haka. So duk 'yan comparative ku biyu ne ba mu da number ku, da kai da waye ne da sauran, kuma duk mun yi exchanging number ne through Facebook Messenger. Amma kai ba mu da number ka. So da wannan abun ya faru ina ga kaman ya kamata kai contacting ɗina. Amma alhamdulillah na ji daɗin faruwan haka dan ya nuna wa duniya waye kai. Abu na farko, Malam Abdulrahman, ka yi wannan bidiyon bayan na janye wancan maganan, sannan kuma abin da ya fusata ko ya ɓata ma rai, shi wannan mutumin na ce masa kucaki, na ce mishi jahili. Kana cewa ai mahaddacin Ƙur'ani ne, littattafan da yake karantarwa ko ya zan yi ba zan iya karantarwa ba. Mutane da yawa sun haddace Alƙur'ani a ta dalilin shi. Yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja, kake a kawo wannan ayan kake cewa saboda haka ya za in ci mutuncin mahaddacin Qur'ani. Maganar da ka faɗa gaskiya ne, manzo Allah ma yana cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, wa'inda suka fi wa'insu a cikin su wanda suka yi karatun Qur'ani wa 'allamahu ko suke koyarwa. Gaskiya ne. To amma abin da nake so ka sani shine da a ce za ka yi adalci ba za kungiyanci a ranka ba, da he ka duba ni da shi waye fara cin mutuncin wani ko waye fara kiran wani jahili. Wannan shine abin da ya kamata ka duba. Abu na farko, wannan ba wannan ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. Mutane sun kai huɗu suka turo min bidiyon shi ta WhatsApp, sun kai huɗu. Ina ga ba zan manta ba, wani chief imam ɗinmu na bariki ma fata shi ya fara turo min, yake cewa shaka ga wani yayi magana ga waye ne shi. So abu na farko, ban san mutum ba, da aka turo min bidiyon shi yayi magana a kaina, yanzu maganganun da zai yi a kaina su za su yi determine malami ne shi ko jahili ne shi, tunda ban san shi ba. Da ya zo yana magana a kaina, sai na ji yana cewa ni jahili ne, ni jahili ne, na je church na yi karatu, an kawo min hadisi da aya na kasa warwarewa, wannan ya nuna ni jahili ne, shi almajirin almajirin waye ne, makarantu na nawa, su waye ne malamai na, a ina na yi karatu, mutane nawa sun haddace Qur'ani a wurin shi, mutane nawa sun yi kaza kaza. Yazo yana ta alfariya. Wannan maganganun da yayi Da yake ce tambaya na yake mutum nawa suka taɓa haddace Alƙur'ani a wurina. Shi za na min reply, ni ba wanda ya taɓa haddace Qur'ani a wurina. Ni kuma ya nace to ai na musuluntar da mutane kaza kaza, shi ya kawo wanda ya musuluntar. Shi duk maganganun da ya faɗa a kaina, mutane sun haddace Qur'ani, shi duk bai laifi ba. Ni ne da na fito na ce mutane sun musulunta a wurin. Kan ya faɗi wannan maganar na fito na taɓa cewa wani ya musulunta ko wani abu a wurin. Na sha faɗa. A cikin abubuwa kashi 10 da muke yi, na rantse da Allah kashi 1 ko 2 muke sa a social media. Mutanen da suke musulunta ba na sa su a social media, especially mata. In ga mutum ya musulunta na sa shi a social media, ya dai pastor ne. Kamar pastor ko wasu mutane masu muhimmanci zaka haska ka sa a duniya, ko kuma in na je wasu karatu ƙauyuka ma ina haska mutane ne ma saboda al'ummar musulmai san halin da ake ciki a wannan wuraren, ba wai don wani abu ba. Saboda haka mun san me muke yi. So amma shi ya fito yana alfahari mutane sun haddace Qur'ani a wurinsa. To dole ni ma kuma in yi alfahari mutane sun musulunta a wurina. Abin da nake so na nuna mar, ina so in nuna mishi shi musulunci is a division of labor. Na yadda ni da ba malami ba ne, ban taba kiran kaina malami ba, wallahi tallahi ni ba malami ba ne. Amma abun da nake fighting akai shine kuma ni ba jahili ba ne. Ai ku babban matsalar ku shine idan ka fi mutum ilimi to ya zama jahili a wurinka. Yanzu shi wannan da yake cewa ya kan gaskiya ne, abun da ka faɗa gaskiya ne, littattafan da yake karantarwa ni wallahi tallahi na san ba zan iya karantarwa ba. Yana da haddan Qur'ani yawa duk na sani. Ba wai shi ba, kai kanka Abdurrahman, na rantse da Allah ba yana faɗan maganar dan da wali ko ne ba. Kai karan kanka Abdurrahman na san kafi ni ilimi. Kai kanka da ilimin comparative din, da ilimin Qur'ani, da ilimin hadisin, kai kanka na san kafi ni. Kuma wannan fi na da kai shi yasa ma na so in samu contact ɗinka, saboda na san a misali zan na karuwa da wasu abubuwa. Kafi ni. So saboda haka shi din ma ya fi ni, ban ce bai fi ni ba. Amma maganganun da nake faɗa a kai shine ni ba jahili ba ne. Ni ina so ku yadda ni ba jahili ba ne. That is my own fight. Duk masu cewa sun fi ni ilimi, wannan shi yake haɗa da su dan malam. Duk masu cewa sun fi ni ilimi da karatu, na yadda ban taɓa ja ba, ni na san kaina. Wallahi ni na san kaina, ni ba wani karatun kirki ne ba, na san kaina. Kuma har yanzu ina karatu. Ko an ga mun kawai da'awa nake ba na karatu, ina karatu har yanzu. Saboda haka ni abin da nake fighting, ni ban ce ni malami ba ne, ku ne kun taba gana rubuta Malam Adam Asha ko Sheikh Adam Asha kafin ina Adamu Ashaka nake rubutawa. Ni ba malami ba ne, sannan ba ɗaliban ilimi, ni ƙaramin ɗalibin ilimi ne. Abin da nake fighting akai shine ni ba jahili ba ne. Ai wannan abin da ya haɗa ni duk nasihan da min da kalamin da min da bai amfani da kalma ta jahilci a kaina ba, wallahi da ba zan mar abin da na mar ba. Albayan da ya kira ni ya ce Ashaka, abin da ka faɗa kaza kaza da sauransu, ka janye wannan maganan. Ban fito na janye ba, na fito na janye. To the same thing lokacin da ya min shawara da ya min nasiha da sauransu, zan ji nasihan shi, wallahi tallahi zan ji. Amma zai na kabe hoto na yana ce min jahilin banza, jahilin wani. Yana ɗaya daga cikin tsari na, duk wanda ya respect ni na zan yi respect din, duk wanda bai respect ina ba, kowa duk ilimin shi a duniya ba zan yi respect din shi ba. Malami na ne shi, idan ya koya wa mutane Qur'ani ni ya koya min, bai koya min ba kuma ba zai koya min ba. Ban san ko kuna ganewa ba. Ya za a yi mutum ka zo ya ce mutane sun haddace Qur'ani, ina nuna maka yanda Allah yake raba bayan shi, ni da kuke kira jahilin kuma ina musuluntar da mutane, kai kuma duk ilimin naka baka musuluntar ba. Me wannan yake gaya maka? Jahidu fillahi haqqa jihadi, haka dama Qur'ani. Ku yi jihadi a hanyar Allah. Mu da muke zuwa musuluntar da mutane, mun yi karatu na comparative, muna da dan ilimin littattafai, in mun san da ku da kuke da ilimi ku koya musu addini. Kake cewa dama ni na taɓa ina musuluntar da mutane don in koya musu addini ne. Sau da yawa za ku je mun musuluntar da mutane, zan yi kira a samu malamai su zauna da su su koya musu addini. Abin da nake faɗa shine ni ba jahili ba ne, kuma duk na rantse da Allah babu wanda dan billahi lazi ko nonon mahaukaciya ka sha ko mahaukaciya ne ta yaye ka, in dai kana kallon program ɗin Araba Shaka ba ka ce min jahili ba. Amma idan ka ce a wayan wurare ina kurakurai, abin da ya shafi kaza kaza da sauransu, wannan na yadda. Idan ka ce in ƙara neman ilimi, saboda ai akwai yanzu Dr. Jamilu kwanaki ai ya bani shawara, ya ce Ashaka yana da kyau ka ƙara neman ilimin littattafai zai taimaka maka da sauransu. Dr. Jamilu ya ce min jahili. Sannan kuma a social media na ce na yadda da maganar shi, duniya tana ji, ni ba na claiming ni ilimi. Na ce na yadda da maganar shi dan na san malami ne kuma ya fi ni, kuma ba malami ba ne. Amma faɗan da nake yi da ku, ni ba jahili ba ne, dukkan ku babu wanda ya sai kira ni da jahili. That is my own right. Sannan magana na biyu, kai kuma Abdurrahman, ba abun da yake cike a ranka in ba hassada ba. Kai hassada kake da ni, saboda ka ce a maganganunka, ka ce na yi muƙabala da Pastor Benjamin, na yi disgracing din musulunci. Sannan kuma ka ce a muƙabalan da muka da Pastor Benjamin, ka saurara na ce Qur'ani ya confirming in New Testament. Allah, wannan kalmar da ka faɗa na ce Qur'ani ya yi confirming in New Testament. Na rantse da Allah ƙarya kake, ƙarya kake yi, ƙarya kake. Ka ɗauka bidiyo inda nace Qur'ani ya confirming in New Testament. Cewa ne Qur'ani has confirmed, ya yi confirming na original gospel of Jesus Christ, no New Testament. Saboda haka wannan maganar ƙarya kake ni. Kuma in ba hassada da ciwon hassada yake damun ka ba, a matsayinka na ɗalibin comparative, ya ga mun yi muƙabala da pastor na ya kuskure, me ya kamata ka yi? Ka nemi number na, ka kira ni, ka neme ni a waya. Wayan su ɗaliban comparative nan duk ni na nemi number su, muka samu contact ɗin juna. He ka kira ni a waya, ka bani shawara, abu kaza da kai kuskure ne, tunda ka san na san ka, zan gyara. Kaga gaba ya gara, amma da yake ba musulunci ba ne a gaban ka, hassada ta ma mai zuciyanka, na yi kuskure baka kira ni ka ce min na yi kuskure bai, ka zo social media kana cewa ina disgrace. Kuma wannan maganganun ka faɗa, na rantsa da Allah ƙarya kake. Su Sheikh Usaini su Mabera, manya manyan malaman comparative duka, babu wanda bai yaba min akan wannan abun da muke da Pastor Benjamin ba. Sannan magana na biyu, a wannan watan na yi debate da pastoci sun fi 10 ma. A Kemeru kaɗai da pastoci uku muka yi debate. Pastor Benjamin ɗin, ran da na je mun yi debate biyu da shi ranar da washe gari. A debate da na yi guda 10 nan a wata ɗaya, a debate ɗaya na yi kuskure, guda taran duk na yi daidai. Amma baka yaba min a taran da na yi ba, sai a kuskuren zaka zo kana cewa na yi kaza. Wannan ya nuna hassada ne a ranka, hassada kake da ni. Sannan wai billahi allazi ka daina sa hassada a ranka, na rantsa da Allah, in kana sa hassada har abada ba za ka ci gaba. Kuma shi yasa harkan comparative ya ka baka ci gaba, dai kawai ka zauna a wuri ɗaya ka kafa kyamara da fasto ɗaya kaɗai kake debate, saboda ka sa bakin ciki da kyashi da muguwar hassada a ranka, kuma ba za ka taɓa gaba. Duk duniya bana hassada da kowa, duk duniya babu wanda nake hassada da shi. Yanzu haka ina ga na yi posting jiya, an yi inviting ina Cameroon. Yanzu haka akwai lecture da za mu je mu yi a Abuja. Da aka invite ina mene su Abdullahi Diban, su waye waye da sauransu, wayanda suka invite ni ma nace ba zan zo ni kaɗai ba, akwai ɗaliban comparative wanda za mu taho da su. Saboda haka za mu taho da, na kira su Abdullahi Diban, su waye waye da sauransu. Tunda wannan wuraren cikin gari, duk wurin da kaga na je ni kaɗai, da in jeji ne, wurin da na san jeji ne akwai insecurity, ba na zuwa da kowa, dan ba na so abu ya faru da wani a zo a yi blaming ina ko wani abu da sauransu. Shi yasa ni kaɗai nake zuwa, amma kamar cikin gari ina inviting din mutane. So saboda haka abin da nake so na gaya maka Abdurrahman, harkan comparative da kake wani cika baki kake wani abin da sauran su, wayannan fastocin, kai me yasa baka fita kai comparative da su? Me yasa baka zuwa kai muƙabala da su? Ka zo kawai ka dan tsaya a cikin ɗakin ka dai kawai ka sa kyamara ka ta kiran mutane a waya, kana kai har kana da bakin da zaka yi magana akan comparative. Ka fita, ka fita ka je kai da'awa, ka fita ka je kai da'awa. Nan ne ana maganar da'awa, kai ka isa ana maganar da'awa kaza ba, who are you? Kai baka da wannan capability da ana magana na da'awa ko comparative zaka sa bakin. Wallahi ƙarya kake, wallahi. Kawai ka dan zauna a ɗakin ka, ka za kyamara ka kira mutane, kai har kana da bakin da zaka yi magana ka Adamu Ashaka. Kuma wannan hasadan ita za ta kashe ka in baka canja ba, na rantse da Allah. Saboda I never expect such thing from you. Kana ɗalibin comparative ka fito kana gaya min wasu maganganun banza, maganganun wofi, kana cewa yayi kaza akan malam. Hira fa aka yi da ni, na faɗa, hira aka yi da ni a gidan rediyo a Kaduna. Hira aka yi da ni. Idan he ake mini tambaya, na yi wannan maganganu ne, maganganu guda uku na faɗa. Maganganun faɗa ƙarya ne? Idan kun je Sheikh Sani Yahaya Jingir da abubuwa da yawa na alkhairi, ya kamata a duba alkhairin shi. Ni bani da alkhairi, me yasa ni ba ku duba nawa alkhairin ba? Tambaya da aka yi, saboda na yi magana akan zuwan Sheikh Sani Yahaya Kefi, ya fito ya ce akwai tsaro, kuma a jirgin sama ya yi faɗa. Na ce wannan magana da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya faɗa ƙarya yake. Saboda shi babban malami ne, in yayi ƙarya kana ce yayi ƙarya. Shi me yasa ba za ku mar nasiha, ku bar wa'azi ya daina irin abubuwan da yake? Ya mayar da mimbarin shi wurin tallan yan siyasa. An fara ai shi wannan wanda kake kira malami, ni a wurin ba malami ba ne. Da maganganun shi ma yana cewa in ba yi musulun musulun ticket ba me nake so? Ai kaga ya nuna wannan shi karen, kaga kai shi ma karen yan siyasa ne wannan. Ni ba kowa sani a cikin akida na faɗa muke da duk malamai masu tallan wannan yan siyasa. Ya za mutum ya musulun musulun ticket ba addini ba ne, wadara ne, na faɗa. Kamar ka koma layin karnukan yan siyasa, yan karin musulun musulun ticket. Saboda haka daga ƙarshe shawarar da zan ba ka, ji tsoron Allah, duk abin da za ka yi, ka yi dan Allah. Kuna da cewa wai na yi fariya, shi da ya zo ya yi fariya ya haddace Qur'ani, ni ban taɓa haddace da kowa ba, shi ba alfahari yayi ba. Ni Adamu Ashaka ni ne na yi alfahari da kace dama muna idan muna nuna shi, me yasa ya nuna nashi? Ai dan ya nuna nashi ne, tunda ya faɗi bai wanda Allah ya bar wanda ni bani da shi. Mutane sun haddace Qur'ani, mutane sun haddace littattafai, kai ma kuma ka faɗa mutane sun yi hadda auren shi, ni kuma mutane ba su yi hadda auren ba. Nace to shikenan, ni kuma ga mutanen da na musuluntar, shi kuma ya kawo wanda ya musulunta. Ai ina nuna muku yadda Allah ke raba baiwan shi. Ku da kuke da ilimi, ni da bani da ilimi, ni da bani da ilimi, he Allah ya bani baiwa a ilimi na dan kaɗan nake musuluntar da mutanen da shi duk ilimin shi bai sai musuluntar da su ba.